Sunanki Asama'u ko sunan budurwarka Asama'u, kana so ka mallake ta, ko a'a mai suna Asama'u ce ta zo gurinka ka yi mata aiki, ma'ana na kasuwanci, ko tana son ta samu wani aiki na gwamnati, ko kuma ta fito takarar siyasa, ko kuma mai wannan suna Asma'u maƙiya sun saka ta gaba, an mata sihiri, ko mayu ne suke bibiyar ta. To yanda za a yi mai wannan suna Asma'u ta yi wannan aiki ko kuma a yi mata wannan aiki, da kuma sunayen Allah Subhanahu wata'ala da suka cancanci kuma suka kamata a ja domin samun lafiya ko samun dawwamamman arziki a gurin mai suna Asma'u, ko a kasuwanci ko ma da ba ta da kasuwanci, in ta lazimci karanta waɗannan sunaye na Allah Subhanahu wata'ala, to za ta samu biyan buƙata, za ta sami rufin asiri, za ta samu wadata arziki, za ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya tsakaninta da mai gidanta, da zaman lafiya da jin daɗi da samun farin jini a cikin rayuwarta bijahi sayyidil anam. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan kafata mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa. Alhamdulillah, a yau cikin yardar Allah za mu ɗora a kan wannan bayani da muke na Ismullahi Azim na sunayen mutane, kamar yadda muka bayar da Ismullahi Azim na garin Kano, muka ba da Ismullahi Azim na mai suna Abdullahi. To yau za mu ɗora karo na uku, za mu ba da Ismul Azim na mai suna mace Asama'u. Asama'u. Allah Subhanahu wata'ala ya ce yana da kyawawan sunaye, mu roƙe shi da waɗannan kyawawan sunayen nasa guda 99 domin samun biyan buƙata, domin samun kwanciyar hankali, zaman lafiya da mai gida, samun lafiya a jiki, samun mijin aure, samun ciniki a kasuwanci, samun aikin yi. To insha Allahu ta'ala, duk wanda yake da suna, mace take da suna Asma'u, ba ta da mijin aure, ko tana da mijin babu zaman lafiya, ko ba ta da sana'a, ko tana da sana'ar babu ciniki, ko a'a ba ta da lafiya a jikinta tana so kuma ta samu lafiya, to hanyar da za ta bi ti wannan aikin a nan shine adadin suna Asma'u. Idan aka narka za a ga adadin suna Asma'u, suna adadinsa shine 102. To saboda haka sunayen da mai suna Asma'u ya kamata ta lazimci karantawa sau 102 duk rana, ta rinka karanta sau 102 ko duk bayan sallah, su ne a ciki akwai ya Allahu, ya Salamu, ya Muhaiminu, ya Allahu. Waɗannan sunayen su ne sunayen da ya cancanci mai wannan suna a ce ta lazimci karantawa. Cikin yardar Allah za ta ga Allah Subhanahu wata'ala ya yi mata fatahi da liɗifi da dafa'i alfarmar Sayyidina Rasulullah. Idan kuma ba ta da lafiya, to waɗannan sunayen su ne sunayen da za a na rubuta mata. Kamar idan har ɓangaren sihiri ne, to sai a rubuta mata waɗannan sunayen kullum, a rubuta kafa 142 zuwa tsawon sati ɗaya, a sami garin ƙaiƙayi kuma kan mashekiya a rinka zuba mata a ciki, a bata ta sha, ta shafe jikinta cikin yardar Allah. In dai sihiri ne ko mayu ne ko shaiɗanu na aljanu, bi iznillahi ta'ala Allah zai bata lafiya Allah zai mata kariya. Idan ma dai lafiya take tana son dafa'i, to waɗannan sunayen su ne wanda za a rubuta kullum sau 102, a zuba garin ƙaiƙai kuma kan mashekiya ba da ta sha ta shafe jikinta, cikin yardar Allah za a ga an samu lafiya, za a samu kariya da dafa'i.
Da hayaƙi ɓangaren da hayaƙi ɓangaren dafa'i, da hayaƙi ɓangaren jalabi, da masu cuta ta sanyi, da waɗanda matsalar HIV ke damunsu, da dai sauran cututtuka waɗanda lokaci ba zai ba mu damar bayyana su ba.
A idan da masu buƙatar sabulun wanka ɓangaren dafa'i, sabulun wanka ɓangaren jalabi, da hayaƙi na wanka ɓangaren
To a iya yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala, kuma ko ina mutum yake a faɗin duniya, cikin yardar Allah idan ya sayi magungunanmu muna tura masa magani ya same shi har inda yake cikin yardar Allah.
dafa'i, afwan, da hayaƙi ɓangaren dafa'i, da hayaƙi ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka, hayaƙi ɓangaren mallaka, da masu fama da cutar HIV, basir, hawan jini da ciwon shuga, da kuma a masu fama da cutar sanyi kowanne iri.
Na gode, na gode, sai zuwa suna na gaba idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ara mana numfashi da rayuwa mai tarin albarka.
So insha Allahu ta'ala, mace ko namiji za a iya mana magana ta nambar mu ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani.
Ina matuƙar godiya da fatan alkhairi da ake yi mana a koda yaushe.
Za mu tura mutum magani duk inda yake a faɗin duniya in ya siya.
Haza wassalam, na bar ku lafiya, sai mun haɗu a karo na gaba.
Haza wassalam, na bar ku lafiya.